Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta ce, ai ya wuce tun da baka ji ba, amma ka sani idan baka taimaki babu ba, wa zai taimake shi? Ya ce ku mata ba ku da hankali, saboda ba ku san zafin neman kuɗi ba ne, shi yasa da an ce taimako sai ku ɗiba ku ba da. Idan mutum yana nuna kullum yana da shi, ai damunsa za a yi, kowa fa da hidimar da ke gabansa. Ta taɓe baki ta ce, Allah shi kyauta, ni idan da ina da shi, da na ba da. Ya murtuke fuska ya ce, to ya isa haka, kina iya tashi ki tafi tun kafin raina ya ɓaci. Ta ce Allah ya baka haƙuri, ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ya kwashe kuɗinsa ya ɗauko makullin mota haɗe da list ɗin abubuwan da zai sayo a kasuwa ya fice abinsa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Babu tabbacin zai samu kuɗaɗen wajen Suleiman, amma duk da haka Alhaji Abdulrashid ya zira ido washe gari ko Suleiman zai yi masa bazata, amma har dare shiru babu labari. Hajiya Suwaiba ta ci gaba da ƙorafi. Ai dama na gaya maka Alhaji, zai yi wuya Suleiman ya aiko da kuɗin nan, ba don su ne a gabansa ba, ya kamata ka daina tagumi haka, mu fawwala ma Allah, idan ba su yi bana ba, wata shekarar sai su yi idan muna raye. Ya ce haka ne Suwaiba, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Duk da haka goben zan sa kiyos ɗin nan a kasuwa, tunda ba wani abin kirki ba ne ake samu a cikinsa. Ta ce to Allah ya sa a dace da mai sayan gobe in Allah ya kai mu. Ya ce mata amin. Washe gari kuwa haka aka yi, Alhaji ya bazama neman mai sayan kiyos. Har bayan magariba ba a samu mai saye ba, saboda haka ya dangana ya bar wa Allah komai. Kuɗin da ke hannunsa ya je ya biya na Mudassir ₦300. Imam ya ci kuka kamar manyan idanuwansa za su faɗo, gaba ɗaya farinsu ya disashe sun zama jajagur. Su Alhaji suka tasa shi da rarrashi, da ƙyar hankalinsa ya kwanta. Shi kansa Mudassir ɗin ya tausaya wa ɗan uwan nasa, da ya ga yana ta kuka, shi ma ya raɓe a gefe ya hauyi. Maganar kenan haka Imam ya maimaita shekaran, kamar yadda suka yi shekarar ba su sake sa Suleiman a ida ba, babu kuma saƙon da ya ce idan ya samu zai aiko. Shi ya sa suka mance suna da Suleiman, idan ba maganarsa ta taso ba ne, ko shi in yayi wa Kadunan zuwan bazata. Haka Imam da Mudansir suka ci gaba da karatu a daddafe, yau da daɗi, gobe babu daɗi. Ba irin halin da Alhaji Abdulrashid bai gani ba na matsin rayuwa. Wani lokacin abin ya haɗe masa da rashin lafiya ga iyalansa ko shi kansa. Amma bai taɓa hangen abin da ke hannun Suleiman ba, idan ba shi ya kawo ya ba shi ba, ya karɓa ya sa masa albarka, sannan ya yi masa nasiha akan rayuwa da kula da mahaifiyarsa. A 'yan tsakanin nan Har da ɗan kiyos ɗin da suke samun na kashe matsaloli shi ma ya shiga rububi. Suleiman bai taɓa tambaya ba balle ya ce zai sake zuba masu wasu kayan a ciki, duk da cewa ya san irin taimakon da shagon yake yi a cikin gidan, domin shi kansa ya yi masa amfani ya zama kaza ciki share bakinki, ɗan adam kenan. Imam ya jima zaune gida bai samu tafiya jami'a ba, ba don wai ko sakamakon jarabawansa bai yi kyawu ba ne, a'a, sai dan babu kuɗin zana JAMB balle a yi maganar registration. Al'amarin ya damu Alhaji Abdulrashid, dakewa kawai yake yi babu yanda zai yi. Ana cikin hakan Allah ya turo Suleiman da zai koma, Imam ya ce zai bi shi Bauchi. Alhaji bai so hakan cikin ransa ba, saboda yana ganin ba Bauchi ya kamata Suleiman ya tafi da Imam ba. Maganar makarantarsa ita ce mafi muhimmanci, kuma yana sanan don inna ta sha yi masa magana tunda bai nuna zai taimaka ba. Shi ma Alhajin bai buƙaci taimakon nasa ba, amma da ya yi tunanin zumunci sai ya ɗauki abin a ransa ya ƙyale Imam ya bi shi. Sai ya ɗauke abin a ransa ya ƙyale Imam ya bi shi. Shi kuwa Imam ƙawazucin Jamila yake yi, ta jima bata zo hutu Kadunan ba, gashi idanuwansa sun ƙosa su ganta, haka zalika ita ma Jamilan. Ganin Imam tare da dadinsu ba ƙaramin sanya ta farin ciki ya yi ba. Nan da nan ta baibaye shi da kayan ci da na sha iri-iri. Da yamma liƙis ta gayyace shi da su fita su ɗan zagaye gari saboda ita ma shekaran jiya ta dawo hutu, ma'ana makarantar kwana take yi a Gombe. Suka jero da ka dube su za ka gane jininsu ɗaya ne. Wai kai har yanzu baka samu admission ba ne? Ya dube ta suka haɗa ido ya ce, ina zan samu ni da ban zana JAMB ba? Ta ce, to me yasa baka yi wa daɗi magana ba? Ya ce, zai rasa sani ne, ƙila bai da kuɗin ne ai, shi yasa bai ce mun komai ba tukuna. Ta taɓe baki, daɗin, to zan zo in wuce ka. ‘Yar dariya yayi ya ce da ita, ai babu komai don mata ta wuce mijinta. Ta dube shi cike da fara'a ta ce da shi, kana nan da zancenka ko yaya? Ya ce, ai dan kar ki mance ne shi yasa kullum nake tuna miki. Ta ɗan rufe fuska, ni babu ruwana duk ranar da su daɗi suka ji ka. Baki a hangame ya ce da ita, zancen banza, ba su suka bani ke ɗin ba. Tun ina share miki majina, ina share miki hawaye idan kina kukan banza. Ta watso masa harara, ban son wulaƙanci yayi Imam. Dariya yake ta yi farin ciki fal zuciyarsa. Baki san wani abu ba? Anti ta fara cewa ke matata ce fa. Ina ganin kuma ta faɗa, mala'iku sun amsa ma gaba ɗaya, don kullum son ki nake ƙara yi a cikin zuciyata. Shi yasa na tambayi yaya kun yi hutu, ya ce min ya baro za ki dawo gida. Ni ma kawai na ce a raina insha Allahu sai na zo, na jima ban ga matata ba. Kar wani ya zaga ya yi min ƙafar ungulu. Ta taɓe baki ta ce, kanka ake ji. Ya ce ban son gulma, idan kuma ke ba kya so ne sai ki gaya min in ji aiko. Ta dube shi a kaikaice, shi ma kallon nata yake yi, ina jin ki. Ta janye idonta ta ci gaba da murmushi. Ya kaɗa kai fara'arsa ta ƙara ƙaruwa. Gara ma dai su daɗin su sani gaba ɗaya don kar su bar kowa ya zo gurinki. A shagwaɓe ta ce da shi, Allah zan koma gida in barka. Ya ci gaba da dariyarsa yana faɗin, ba za ki iya barin yayi imaminki ba ai. Kallonsa take ta yi, ta tabbata zancensa dutse ne. Sati 3 hutun su Jamila ya ƙare, tare da Imam aka maida ta makaranta. Irin siyayyar da ya ga an zabgo mata, tabbas ya nuna Suleiman yana da kuɗi, sai dai bai ji komai ba a cikin ransa, face baƙin cikin rabuwa da abin son sa. Haƙiƙanin gaskiya yanzu ne ya san lallai yana son Jamila ba kaɗan ba, sannan kalaman da take gaya masa sun ƙara ruruta wutar santa cikin zuciyarsa. Shi kansa Suleiman ɗin ya fahimce su, ballantana ma Murja da take a mace. Kallon su kawai take yi kuma sosai abin ya yi mata daɗi a rai. Kwana 2 da komawarta, kaɗaici ya dame shi, shi ma ya ce komawa yake so ya yi.
Murja ta dariya ta ce, "A'a, kawai ka ce mana matas ce ta tafi, kai ma za ka tsere saboda dama can a dalilin ta ka zo." Ya shafa ƙeya cike da kunya ya ce da ita, "Ba haka ba ne anti, kawai dai." Suleiman ya ɗan yi guntun tsaki ya tashi da jaridarsa a hannu ya wuce ɗakinsa. Murja ke dariya, kawai dai me? Bayan an gane aure ne zai tabbata. Kwala mata kira Suleiman ya yi, ta amsa da sauri ta tashi. Imam ya miƙe ya wuce masaukinsa gaba ɗaya. Murna kamar ta kashe shi cikin zuciyarsa. Zaune ta samu Suleiman bakin gado, fuska a murtuke. Ta zauna tana dubansa. To gani. Ya dube ta cikin faɗa ya ce da ita, "Wai me yasa kike abu kamar wata ƙaramar yarinya ce?" Gabanta ya faɗi ta ce, "Da na yi me kuma? Kin wani zauna da yaro kina ta wani yaƙe baki." Shi kuma sai wani gugar ƙeya yake ta faman yi yana faɗin, "Kawai dai, kawai dai ɗin me, kawai dai ɗin banza." Ta saki baki ta ce, "Ikon Allah baban Jamila, daga maganar wasa sai ka ɗauki zafi haka?" Ya katse ta da hannunsa, "Dakata min don Allah, ku mata ba ku da hankali ko da yaushe. Wa ya gaya miki ana wasa da maganar aure ne? Ba yana jin daɗin zumar da kike lasa masa ba ne? Ai sai ya ɗauka da gaske ne abun." Hannunta a kunci ta ce da shi, "Baban Jamila, menene aibun wannan maganar a ciki? Ina ce abin da ya yi Imam shi ya Jamila." Ya kalle ta a fusace ya ce da ita, "Tabbas abin da ya yi ta shi ya yi shi, amma kowace ƙwarya tana da abokiyan burminta." Ta ce, "Ban fahimce ka ba fa baban Jamila." Ya miƙe tsaye ya nuna ta, "Kar ki fahimta ɗin, amma ina gaya miki ba na son wannan wasan domin babu shi a tsarina." Ya fice cikin fushi ya bar ta nan. Ta bi bayansa da kallo tana kaɗa kai. Menene abin zafi banda abin baban Jamila? Shi aure ba nufi ne na Allah ba, ni kuwa zan ga yadda za a yi idan har yaran nan suna son junansu. Da sassafe ya sa Imam ya shirya saboda wai yana so ya je ya ajiye shi a tasha kafin ya wuce ofis. Haka kuwan aka yi. Murja ta ba shi kuɗi tare da saƙon kayayyaki da sabulai ta ce ya kai wa mama da inna. Shi kuwa Suleiman ya biya masa kuɗin mota sannan ya ba shi ₦1,000 ya ce ya sanya a aljihunsa. Bai ba da komai a kai wa Alhaji ba don yana ganin bai daɗe da zuwa ba. Ya kai masu 'yan abubuwa. Kai Suleiman halinsa sai shi. Haka Imam ya yi ta tunani a mota har Allah ya sauke shi lafiya. Ya ƙaraso gida zuciyarsa farasol don ko banza ya tabbata mafarkinsa zai zama gaskiya. Kowa ya tarbe shi da murna. Baran ma dai da Mudansir ke ji kamar ya shekara bai ga ɗan uwan nasa ba. Bayan ya natsa ne ya miƙa wa mama saƙonsu. Ta yi ta godiya mai tarin yawa, haka kuɗin da ya samu. Washe gari suna ɗakinsu, Imam ya sheƙo wanka ya sanya shed da wando na jin sabbi ƙal. Kayan sun yi bala'in yi masa kyau, shi yasa Mudansir ya zira masa ido yana ta kallonsa, ya zaro wani turare yana fesawa. "Kai yayana, ka ƙure gayu fa yau." Ya dube shi yana murmushi ya ce, "Ko mutuniyata ce ta siya min su, kaga har da turaren kwalba guda biyu." "Kana nufin Jamila? Ina da mutuniyar da ta fita ne?" Ya kaɗa kai, "Amma baka nuna wa su baba kayan ba, me yasa?" Ya zauna gefen gado, "Wallahi ni ma ban san me yasa ba, kuma ka san wani abu ne? Ni fa da gaske son Jamilan nan nake yi." Mudansir ya wangame baki, kana ya ƙyalƙyale da dariya har da wuntsulawa daga kan gado. Imam ya bi shi da kallo, "Me haka? Hauka kai ne?" Ya zauna ƙame da ciki yana faɗin, "Yaya kenan, daga an siya maka kaya sai ka ce son ta kake yi." Haushi ya ƙume shi, "Ni kake gaya wa wannan magana? Ina wasa da kai ne?" Ya wawuro bel ya nufo shi da gudu, "In baka bani guri ba." Imam ya kawo duka, ƙiris ya rage ya same shi. Allah ya taimake shi ya fice da gudu, binsa ya yi har falon mama, ya bi shi saboda sosai ransa ya ɓaci. Mama ta firgita ganin yadda suka afko mata a ɗaki, ta miƙe tsaye, "Me ya haka kuma? Lafiya Mudansir?" Ya ɓoye a bayanta, "Wallahi ban san komai ba mamanmu." Ta juya ta dube shi, "Ƙarya kake yi, haka kawai ba zai biyo ka ba, wato ka raina shi ko? Saboda ka gan shi salihu ko?"
To ka ci gaba da ƙure shi. Ina kallo zai ji maka ciwo, ba zan hana shi ba kuma. Ta juya kan Imam da ke tsaye riƙe da bel yana huci, ya haƙuri babana, kaji? Ba a san maza suna fushi haka. Ya watsowa Mudansir harara yayin da yake yi masa 'yar dariya, a dole ya samu mafaka. Dariya ma kake yi mun ko? Ta ce, au, dariya kake yi masa? Wallahi Mudansir ka kiyaye ni fa. Wai mamanmu sai faɗa kike ta yi min, ni fa ban san komai ba. Kawai daga ya ce min Jamila ta saya masa wannan kayan, shi ke nan fa wai kawai ya biyo ni. Ko kafin ya gama faɗi, Imam ya juya ma ya bar falon. Ka dawo yayana, wallahi ba zan faɗi gaskiya ba ai. Ta ɗan zura masa ido yana ta kwasar dariya. Kenan ni kuka raina ma wayo ko? Ya ce ba haka ba ne fa mamanmu. Ta ce haka ne mana, idan ba haka ba ne to ka gaya min gaskiya. Ya yi gyaran murya ya ce, kina ji na? Yaya ne dai, yaya ne dai. Wai daga Jamila ta saya masa kaya shi ne ya ce shi wallahi da gaske santa yake yi. Wai don me zan yi dariya? Kin ji fa shi kenan. Ta nuna shi, a a a a Mudansir, kai da baka san yana son ta ba ne? Ai mu tuni muka sani yana son ta. Ba don ta siya masa kaya ba ne ya ce yana son ta. Ya bi ta da kallo ido waje, aurenta kenan zai yi mamanmu? Ta ce muna fatan haka idan Allah ya yarda. Idan akwai alkhairi ya kamata hanci ya rangaɗa guda. Ya fice da gudu, mama ta kece da dariya ta ce waɗannan yaran. Ta nemi waje ta zauna ranta fari tas saboda hasashensu tunani ya tabbata gaskiya. Yana shigowa Imam ya watsa masa harara ya nufo shi yana dariya, ya rungume shi, yaya na? Ya ɓamɓaro shi ya ce da shi algungumi baki har kunni ya ce yaya ban faɗi komai ba fa. Ashe su ma su maman sun sani tuntuni. Ido waje ya ce kai haba dai, gaskiya nake gaya maka. Daɗi ya rufe shi bai san lokacin da ya jawo kafaɗar Mudansir ba ya manna da jikinsa, idanuwa rufe yake faɗin Allah na gode maka. Daidai saitin kunninsa ya rangaɗa masa guda, ya buɗe ido a firgice. Mudansir ya kece da dariya, shi kuwa ya murƙushe shi bisa gado yana masa ɗaukan wasa. Kowa ya samu labarin wannan al'amari murna yake yi. Amma shi ɗan gogon Suleiman bai taɓa zama ya yi maganar da kowa ba, duk da cewar sau da yawa akan tada zancen a gabansa, musamman ma da Inna Mairo. Watanni 9 tsakani Imam ya rubuta jarabawar share fagen shiga jami'a. Alhaji ne ya biya masa domin bana amfanin gona ya yi kyau sosai, tamkar yadda sakamako ya fito zakyau. Babu ɓata lokaci Alhaji ya masa registration da dukkanin shirye-shirye. Imam ya wuce Zaria karatu a fannin kasuwanci, yayin da soyayyar Jamila ke ƙara girma a cikin zuciyarsa. Kullum ita ce mafarkinsa, idanuwansa ba sa kewar kowa face Jamila. Gashi ta yi masa nisa, shi yasa wani lokacin idan ya zauna shiru yakan ji kamar zuciyarsa za ta fashe. Haka zalika Jamilar ke ji a cikin ranta, kamar Imam yana so ya burkita tunaninta fiye da yadda take ji can a baya. Takan tambayi kanta wani lokaci, wai san shi take yi da gaske ko kuwa shaƙuwa ce kawai? Ta kasa gano amsar tsawon wannan lokacin. Hutu suka yi na ƙarshen shekarunsu na aji ɗaya a babban sakandare. Kwana 2 tsakani take gaya wa ummansu Kaduna take son yin hutunta gaba ɗaya na wata 2. Cikin jin daɗi take gaya wa Suleiman. Nan take ya sauya fuska ya sa ta kira masa ita. A ɗaki ta same shi, ta zauna gefensa ta ce, gani daɗi. Ya dube ta da kyau ya ce da ita, aka ce wai za ki Kaduna hutu? Ta ce wallahi kuwa daɗi, saboda me? Ke kullum kamar ana mintsilinki ne cikin gidanku, ba kya iya zama, don masu ƙannenki ba sa cewa za su. Ta bi shi da kallo ta taɓe baki. Oho, ni ma ban san dalilin da yasa nake son zuwa ba daɗi. Wataƙila don su ba su ɗanɗani daɗin Kadunar ba ne shi yasa. Ya ce au, Kadunar har wani daɗi gare ta? Ta yi ‘yar dariya ta ce ai kuwa Kaduna akwai daɗi daɗi, ga 'yan tsofaffin nan sun iya tarairayar ka. Ya katse ta da cewa tarairayar ki dai. Ta ce ai dama hakan nake nufi daɗi.
Ya ce, ke dai ki ce za ki je wajen Imam kawai, kin fi so ki je ku yi ta zama kuna surutan banza kawai. Wai ke baki san kin girma ba ne? Ya kamata ki fuskanci karatunki kaɗai, domin ina gaya miki karatu yanzu kika fara shi. A ƙudurina ba zan miki aure ba sai kin kama aiki a ofis. Ta ɗaga kai sosai ta kalle shi. Aiki kuma Daddy? Tambaya ma kike yi? To gara ki dage, wannan zamanin ba a zama da wasa, kowa neman na kansa yake yi. Sannan sai kin zama wani abu za ki samu miji mai nagarta wanda za ki huta, ki ji daɗin rayuwanki. Ai kin gane ko? Ta yi shiru tana tunani. Menene kuma mai nagarta Daddy? Ya dafa kanta, kamar baki gane ba ko? Ya yi ɗan murmushi, ko da yake ke yarinya ce baki san me zamani ke ciki ba, amma a sannu zan rinƙa warware miki komai. Sai dai duk da haka ina so ki sani ba kowane kwashe-kwashe ake saurara ba, mai aji sai mai aji ɗan uwansa. Shi yasa kika ji na ce miki ki dage da karatu sosai, ki kama ofishinki. Ta ce haka ne Daddy, to yaushe zan tafi Kaduna? Ya dube ta da kyau. Kin nace da tafiya Kaduna nan Jamila, ki bari ƙarshen sati sai in kai ku duka mu dawo a tare. Ta ɗan turo bakinta. Ni fa sai hutu ya ƙare zan dawo gaskiya Daddy. Ya kama dariya. To shi kenan, a daina tura wannan bakin kamar na jaɓa. Ta fashe da dariya ita ma saboda murna. Tun yammacin Juma'a Imam ya dawo gida don yin hutun ƙarshen sati. Washe gari kamar daga sama Jamila suka duro, wayyo daɗi. Imam ya rasa inda zai tsoma ɗan ƙaramin ransa, babu abin da yake so illa su ɗan keɓe su zanta. Ita kuwa kamar ja masa rai ma take yi. Sam ta ƙi yarda, tana ta liƙe wa mama. Yinin nan guda ya kasa cin abinci saboda zumuɗi da ɗoki. Bayan sallar isha'i ne ya same ta zaune ita kaɗai a falo, hannun kujera ya zauna ya bi ta da kallo. Lafiya? Ta tambaya. Ya yi ɗan murmushi. Ƙalau, to wai ne miki laifi ne? Ta dube shi kamar yaya kuma fa yaya. Na ga kina ta wani share ni ne kamar ba kya murna da ganina. Ta ce shi ne abin da ya dame ka? Ya ware ido. Ya ba zai dame ni ba kuwa, abin da kake so ya ƙi fuskantanka, yaushe za ka ji daɗin shi? Ta yi ɗan murmushin nan mai razana shi ta ce, so kake yi su mamanmu su gane ko? Kunya ta hana ni zama bayan na ce a nan zan yi hutu. Ya fara dariya, an gaya miki su maman namu yara ne, ko da yake kina makaranta ba sani kika yi ba, amma tun yaushe su babu suke maganar da inna? Ta ware ido, don Allah da gaske kake yi? Ya ce, sa wasa yarinya. Ta ce, amma Daddy bai sani ba ko? Ya gyara zamansa ya ce, tsohon labari. Ta ce, shi ne ka zo ka zauna a nan? Ta yunƙura ta tashi ta sauya kujera, ta bar shi yana ta dariya. Ɓoye-ɓoyen me kike yi? Bayan faɗuwan Mudassir a falo ya sa ya shiru ya dube su ya tuntsire da dariya. Gamo ka yi? In ji Imam kenan. Ya sa hannu a aljihu ya ce, da masoyiya ba? Ta ja dogon tsaki ta tashi ta waje. Imam ya taso ya dungure shi. Kai dai baka yi ba wallahi. Dubi ka koran min ita yanzu. Shi ma ya fice ya bar shi yana musu dariya. Can gefen kicin ya same ta bisa kujera ya jawo turmi shi ma ya zauna ya ce da ita, me na gaya miki? Kowa fa ya sani da ma kin saki jikinki. Ta yi shiru kafin ta ce, kana sha'awar karatu mai zurfi? Ya ce, a'a sosai ma. Ai mu sai mun ga ƙarshen Mungo Park. Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, ba fa kai ba, ni kaina nake magana. Ya ce, ko ke ɗin ma menene? Ilimi yana da kyau Jamila, kuma yadda nake son ki kamar zan mutu. Komai kike so, ai ban da zaɓi. Ta sunkuyar da kai tana ‘yar dariya, ya numfasa ya ce da ita, ba wasa nake yi miki ba fa Jamila, son ki kamar zai kashe ni nake ji, amma ke kamar baki damu da hakan ba. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa a wannan littafi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bulyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗankurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.